يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 74 a karatun littafin Ashfa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. A yau za mu karanta alfaslu thalithi ashara, babi na 13 insha Allah. Yana tsakanin shafi na 92, shafi na 104 ko shafi na 108. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kirkin manzon Allah, yana ɗauke da bayani akan kirkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka samu iya koyi da shi. Alqadi Iyad ya fara wannan babin da wasu kalmomi guda huɗu. Ya ce wa ammal judu wal karam was sakha'u was samahatu. Kalmomi ne guda huɗu, kalmomin Larabci. Ya ce wa ma'aniha mutaqariba. Ma'anar waɗannan kalmomin guda huɗu suna da kusancin juna, babu shakka ma'anarsu tana da kusancin juna. Larabci yare ne mai faɗi, saboda haka za ka samu kowane abu da sunan shi. To don haka yasa ya fara da waɗannan kalmomi, saboda su ke bayyana kirkin mutum. Waɗannan kalmomin aljudu, alkaramu, as-saha'u, as-sakha'u da kuma as-samahatu. Daga cikin magabata misali akwai Abu Hilalin al-Askari, wanda ya rasu a hijira ta 395, shekara 1052 da suka wuce. Shi wannan malam Abu Hilal al-Askari, kusan duka malamai idan suna ƙoƙarin fassara wata kalma to sukan waiwayi fahimtarsa, saboda yana daga cikin daɗaɗɗun malamai waɗanda suka yi bayani game da kalmomin Larabci, yadda ake mu'amala da su a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafinsa Alfuruqul Lugawiyya za ka gani a shafin 171 zuwa shafin 173. Littafin nasa ana samu. Ya ce aljawadu da Larabci, wanda ita ce kalma ta farko wanda Alƙadi Iyad ya jera su. Waye ake kira aljawadu da Larabci? Aljawad wato daga kalmar aljudu. Waye aljawadu? Ya ce huwa alladhi yu'ti ma'a su'ali, shine mutumin da yana kyauta idan an roƙa. Yana kyauta idan an roƙa. Babu shakka zaka ga akwai mutumin da inda zaka zauna da shi tsawon lokaci yana da hali kuma ya san baka da shi, amma ba zai baka ba sai ka roƙe shi. In ka roƙe shi kan zai baka. To ai kaga yayi abin ayaba, mutumin kirki ne wanda duk za a roƙe shi sannan ya bayar, ai mutumin kirki ne. To wannan shi ake kira aljawadu, in je Abu Hilalin al-Askari. Mutumin da zai zama yana bayarwa idan an roƙe shi, wannan shi ake kira aljawadu.
To kaga kalma ta biyu ita ce alkaramu, da shine karamci. Da Larabci ina aka ce alkarimu, waye alkarimu? Sai ya ce allazi yu'ti min ghairi su'alin, shine mutumin da yana kyauta ba tare da an roƙa ba. Kaga in kana tare da mutane zaka ga wani mutumin, mutum ne mai kyauta, baka nema ba ma, baka nema ba. Kaga wancan ana kiransa aljawadu, shine wanda yake bayarwa idan an roƙe shi. Amma idan aka ce alkarimu fa, yana bayarwa ko da ba a roƙe shi ba. Shi mutum ne mai tsananin kyauta, ba sai ka roƙe shi ba. Shi ake kira alkarimu. Saboda haka yasa kamar yadda muka bayani a baya, alkarimu yake cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah yana ba ma ɗan adam bai ma roƙe shi ba. Don haka yasa akwai alkarimu a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To idan aka ce as-sakha'u fa, idan aka ce as-sakha'u shine as-sakhiyu huwa an yalina al-insan inda su'ali, shine mutumin da yake da sauƙin a roƙe shi. Don ko da mutum yana bayarwa, za ka samu wani in ka roƙe shi zai baka, amma akwai mita, zai bayar ɗin amma fa zai ringa bambami. To ba a kiransa as-sahiyu. Aljawadu ne, tunda har ya iya bayarwa lokacin da aka roƙe shi, ya yi ƙoƙari, mutumin kirki ne, amma ba za a kira shi as-sahiyu ba. As-sahiyu shine mutumin da yake da sauƙin a roƙe shi, yana da sauƙi ta wajen roƙo. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana kushe wa mutumin da yake da irin wannan hali a Suratul Baqara: qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗi magana, in ji Allah, qaulun ma'rufun, ka faɗi magana mai daɗi ga mutum, ka hana shi lokacin da ya roƙe ka, sai ka faɗa mana magana mai daɗi kuma ka hana, ka ƙi bashi. Allah ya ce khairun, sai ya ce wa magfiratun, da rufin asiri. Rufin asiri, domin ba za ka je kana cewa wane ya zo ya roƙe ni ba, shine magfira, ka rufe sirrin wannan mutumin, gashi dai baka bashi ba, kuma ka faɗa mana magana mai kyau, to sannan kuma ka rufe asirinsa, baka je kana fallasansa ai wane ya zo ya nemi kaza a wurina ba. Shine abin da Allah ya faɗa, qaulun ma'rufun wa magfiratun, a roƙe ka ka faɗi magana mai kyau, baka bayar ba kuma ka rufe asiri. Allah ce khairun, ya fi alkhairi, min sadaqatin, akan mutumin da ya ba da sadaka, yatba'uha aza, amma bakar magana ta biyo baya. Kaga ya bayar din, amma kuma ya dinga bin baya bayan wannan alheri da yayi da maganganu marasa kyau. To in ka duba, idan aka ce aljawadu, mutumin da yake bayarwa idan an roƙe shi, alkarimu, wanda yake bayar da kyauta ko da ba a roƙe shi ba. Idan aka ce as-sahiyu, shine mutumin da yake da sauƙin a roƙe shi. Idan aka ce kuma as-samahatu, shine mutumin da yake da sauƙin mu'amala gaba ɗaya a rayuwa. Sai ce fa ma'ani ha mutaqariba, ma'anarsu tana da kusanci, amma bayanin da na yi shine bayanin da ya taho a littafin Alfuruqul Lugawiyya na Abu Hilalin Al-Askari, kuma za ka iya samun ƙarin bayani wanda Larabawa suka yi, saboda kalmar tana da faɗi, kuma akwai yanda kowace ƙabila ta Larabawa take mu'amala da ita wannan kalma, amma wannan shine abin da ya fi shahara. Mu ci gaba. Ya ce wa qad farraqa ba'dhum, to wasu malaman sun bambanta bainaha, tsakanin kalmomin nan. Farraqa ba'dhum bainaha bi furuqin, da bambance bambance waɗanda suke da yawa. Wato akwai malamai da suke ganin kalmomin nan ba ɗaya ba ne, kamar yadda muka fassara, babu shakka ba ɗaya ba ne, duk da cewar gaba ɗayansu kana iya haɗa suka ce mutumin kirki, saboda ai mutumin da aka roƙe shi ya bayar mutumin kirki ne, wanda ya bayar ba a roƙe shi ba mutumin kirki ne, mutumin da ya zamanto yana da sauƙin a roƙe shi mutumin kirki ne, mutumin da yake da sauƙin mu'amala wanda shine as-samaha shi ma mutumin kirki ne. To amma kuma kowane da irin ma'anarsa.
Don haka Larabawa suna in suka ce wa mutum aljawadu, akwai abin da suke nufi, ba sa nufin alkarimu. Kaga aljawadu shine wanda zai bayar ba a roƙe shi ba, idan an roƙe shi kai, idan aka roƙe shi zai bayar. Amma alkarimu shine mutumin da yake bayarwa ko da ba a roƙe shi ba. To sai ya ce za ka ga bayanin malamai wanda suka nuna bambanci tsakaninsu. Sai ce faja'alul karima, faja'alul karama. Me ake nufi da karamci? Sai suka sa ma'anar karamci shine al-infaq, ka ba da dukiyarka bi tibin nafsi, da daɗin rai, fi ma ya azumu khataruhu, ta inda yawansa wato yana da girma, yana da girma, wa naf'uhu, sannan kuma amfaninsa ma yana da girma. Don haka akwai malaman da suke cewa idan aka ce mutum alkarimu shine wanda zai iya baka mafi yawan dukiyarsa shi ya zauna ya cutu. Zai iya baka mafi yawan dukiyar, don fassaran da ya kawo a nan kenan. Da zai baka kuma ba wai da bacin rai ba, ya ce bitibin nafsi, ya baka da daɗin ransa, fi ma ya azumu khataruhu. Idan aka ce khataruhu ana nufin ƙadaruhu, kamar da za ka gani a ta'aliki. Wato zai iya baka abin da kimarsa yana da girma wanda shi zai iya cutuwa, amma kuma ba tare da ya damu ba. Shi yasa ya kawo kalmar bitibin nafsi, da daɗin rai, saboda tsabar kirki zai baka abin da shi kansa zai cutu amma kai baka ma sani ba. Sai ce wa sammauhu aidan jur'a. To Larabawa sukan kira mai irin wannan hali da jur'a, wato shine mutumin da ke da ƙarfin hali, mutumin da ke da ƙarfin hali. In ka dubi bayanin al-Imam al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi shekararsa 1059 rabuwansa da duniya, yana daga cikin malaman farko, yana da littafi da ake kira Sha'anud Du'a, daga cikin littafan farko da aka rubuta game da siffofi da sunayen Allah maɗauki. A shafi na 70 zuwa 71 ya ce al'arab tusammi shai'a annafi'a alladhi yadumu naf'uhu wa yashulu tanawuluhu karima. Duk wani abu mai amfani wanda yake dawwama, to wannan Balarabe yana kiran shi da kalma ta alkaramu. To shine Alqadi Iyad ya ce wa sammauhu aidan jur'a, kuma Larabawa suna kiransa da jur'a maimakon alkaramu. Wa huwa diddun nazala. To wannan shine akasi na wanda zai bayar amma da kunci, zai baka amma akwai kunci a cikin ransa, shine akasi na alkaramu. Alkaramu shine mutum ya baka yana jin daɗi, amma annazala mutum ya baka yana jin haushi, kaga ya zama akasin shi. To sai ya kawo kalmar as-samaha, ya ce me ake nufi da as-samahatu? Don kalmomi guda huɗu ne. Asali as-samaha da Larabci shi ake nufi da kyaliya da Hausa. Kyaliya shine wanda ke zama ta hakkin mutum. Kamar misali hakkinka na wajen mutum, amma sai ka ƙyale mar ka yafe mishi. Ka san wannan hali ne, shi ma dai ana iya cewa mutumin kirki yake haka. Mutum ne yana da hakkinsa a wurinka, amma kuma sai ya yafe, ya ƙyale. Shi ne ake nufi da as-samaha, wanda ya zamanto mai sauƙin mu'amala. Shi ya fassara kalma ta as-samaha ya ce at-tajafi amma yastahiquhu al-mar'u. Abu ne mutum ya cancance shi, nashi ne, amma sai ya nisanci wannan abin inda gairihi, wanda yana gurin wani, kuma ya nisanci abin bi tibi nafsin, da daɗin ransa, ba wai ya nisanci abin saboda yana tare da kunci ba, a'a. Kamar misali mutum ne yana binka kuɗi, amma kuma wannan kuɗin kai baka ma sani ba, ashe ya yafe maka. To wannan hali shi ake kira as-samaha, mutumin da zai riƙa yafe hakkokinsa, hakkinsa ne, sai ce inda gairihi, yana wajen wani, amma kuma zai yafe bi tibi nafsin, da daɗin rai. Sai ce to wannan huwa biddu shakasa, yana akasin ashakasa da Larabci. Me ake nufi da ashakasa? Shine mai wuyan sha'ani, mutum mai wuyan sha'ani.
Don idan wani ko da bashi yake bin ka, to ka shiga uku. Duk sa'ilin da kuka haɗu, gashi dai wa'adin bai cika ba, amma ce ka dai tuna saura kwana 3, to kaga ai hankalinka zai tashi. Wannan shi ake ce ma ashakasa da larabci, shine mai wuyan sha'ani. Sai ce wasakha'u. Me ake nufi da as-sakha'u? Shine sakhiyun da muka kawo fassaran Abu Hilalin al-Askari, ya ce as-sakhiyyu shine suhulatul infaqi, mai sauƙin ya bayar, shine muka ce mai sauƙin a roƙe shi, mutumin da idan an tashi roƙonsa ba a tunanin zai faɗi wata magana, mutum ne wanda kowa yana saboda sanin sauƙin halinsa zai zamanto kowa yana iya tambayarsa. Shi yasa ya ce suhulatul infaqi, mutum mai sauƙin ya bayar. Wa tajannubi iktisabi ma la yuhmad, kuma mutumin da yake nisantar abin da duk ba a yabonsa, mutumin da yake kusantar abubuwa masu kyau yana nisantar duk abin da zai zubar da mutuncinsa. Wa huwa aljudu, wanda yake cewa to wannan da shi da aljudu ma'anarsu guda, shine mutumin da zai baka idan ka nema. Kaga kenan yana sauƙin sha'ani. Sai ce wa huwa biddu taqtir, to yana akasi, wato shine kishiyan ɗan ƙanƙamo. At-taqtiru shine ƙanƙamo, mutumin da gashi da yana da halin, amma fa kafin ka ɓamɓare shi sai ka wahala. Yana da dukiyar amma wane mutum? Shine ake nufi da at-taqtiru, mutumin da yake da riƙon dukiyar, baya bari ma dukiyar ta abin nan, shi kansa ba zai mora ba. To don haka yasa in ka dubi suratul Furqan da Allah ya tashi yabon ibadur rahmani, bayan Allah mai rahama, in ka dubi aya ta 67, Allah yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Shine at-taqtiru, ai lam yusrifu wa lam yaqturu, mutanen da in sun tashi ba da dukiya ba sa barna, sannan kuma ba sa kankamo. Wa kana baina zalika qawama. Allah ya ce su halinsu yana tsakanin haka. Saboda haka idan aka ce al-iqtar shine at-taqsiru amma la budda minhu, abinda ake son ya zama dole ka yi sai ya zama to ka gaza. Don haka ko da jinya ce ta same shi, yana da kuɗin, ba zai iya fitar da kuɗin nan a yi jinya ba, sai ta kai ga mutumin ma ya mutu saboda tsaban mako. Ko kuwa idan ciyarwa ne, ba zai iya ciyar da iyalansa ko shi kansa yadda ya kamata ba saboda tsabar mako. Wani shine al-iqtar. Al-iqtaru shine mutum ya gaza ta wajen batar da dukiyarsa. Ga dukiyar Allah ya bashi, amma makonsa ya sa shi kansa bai mora ba bare wani. To Allah ya ce wannan ba halin ibadur rahmani ba ne. Allah ka raba mu da wannan siffa. Kuma in ka dubi suratul Isra'i aya ta 29, ainihin ma Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika. Wannan Allah yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye. Allah yana magana ne da manzon Allah. Saboda haka yasa halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto daban da na mutane, don tarbiyyar manzon Allah tarbiyya ce ta Allah. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka ya zama a ɗaure ga wuya, baka iya miƙe hannun bare ma ka taimaka ma kanka. Wala tabsutha kullal basti, kuma kar ka shimfiɗa hannun gaba ɗaya, fataqa'u da maluman mahsura, mutum sai ya koma abin zargi. Don haka shi musulunci abin da ya nuna, ka zama mai kirki amma kar ka zama mai wauta. Don haka za ka taimaka wa mutane da dukiya, amma ba za ka taimaka wa mutanen banza. Misali ne, mutum da ya taho yana buƙatar ka taimaka mar zai ci abinci sai ka bashi. Wani ya zo, wani ka taimaka min zai sai giya sai ka bashi. To kaga wannan ba halin kirki ba ne. Don haka yasa Allah yake bayanin mumini shi yana tsakanin abubuwa guda biyu ɗin nan, baya barna baya mako, kuma duk inda zai ɓadda dukiyarsa yana dubawa. Saboda me? Saboda akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah.
Bar misali hadisin Mu'azu ibn Jabalin, wanda annabi yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, kafafun mutum ba za su gushe ba a filin hisabi, hatta yus'ala an arba'i khisalin, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Duk wani ɗan adam da ya tsaya a filin hisabi ba zai bar gurin ba sai Allah ya mar tambaya akan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, an umrihi, rayuwar gaba ɗaya, fi ma'afnahu, cikin wani hali aka gama da ita. Generally, kai rayuwarka gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, me za a iya cewa kayi a rayuwarka? Kaga kenan mutum ya ba wa kansa amsa. Yanzu yawan shekarun da Allah ya baka, misali inda za a karɓi ranka a yanzu, idan aka tashi a filin hisabi aka tambaye ka a rayuwarka mai kai wa Islam, za ka iya ba da amsa? To idan ba za ka iya ba, akwai sauran aiki. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, an umrihi fi ma afnahu wa an shababihi, ƙuruciyarka fi ma ablahu, ya ka gudanar. Kaga kenan daga tsoho zuwa ga saurayi babu wanda ya tsira. Wa an malihi, dukiyarka fa min aina iktasaba, ta ina ka samu, kuma nan bai tsaya ba, wa fi ma anfaqahu, ta ina ka batar. Wa an ilmihi, ilimin ka fa ma za a mila bihi, ma za a mila fihi, ilimin da ka samu wani aiki kai da shi. Ba shakka wani hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2417. Da don haka yasa waɗannan halaye ba shakka halaye ne masu kyau. To menene Alƙadi Iyad ya faɗa? Ya ce fakana sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya kasance la yuwaza fi hadhihi, ba a karawa da annabi cikin halayen nan gaba ɗayansu. Allah ka sami koyi da shi. Kaga sai da ya ƙirga mana su ko waɗannan halaye masu kyau. Saboda haka kar ka bar ko guda ɗaya, ka zama aljawadu, ka zama alkarimu, ka zama as-sakhiyu. Duk waɗannan kalmomi da ya ƙirga, idan an nema ka bayar, kuma kar ka zauna sai an nema ma, wanda duka ga yana buƙatar taimako a taimaka mishi. Wannan ita ce ribar rayuwa, kuma ita ke nuna cewar kayi koyi da manzon Allah. Ya ce la yuwaza fi hadhihi al-akhlaqil karima, waɗannan halaye masu karimci masu girma ba a karawa da manzon Allah. Me ake nufi da yuwazi da larabci? Za ka gani a littafin an-nihayat fi garib al-hadis na Ibn al-Athir, juz'i na 5 shafin 182, yake cewa al-muwazana da larabci shine al-muqabala wal muwajaha. Wato asali da larabci idan aka ce la yuwaza, babu wanda za ka saka ya kara da annabi, wato ya fuskanci manzon Allah a ce ya cimma waɗannan halaye kamar yadda annabi Muhammad ya same su, babu shi. Sai ce wala yubara, to haka nan kuma ba a gasa da shi, ba a gasa da manzon Allah ta wajen waɗannan, domin kalmar almubaratu shine gasa da larabci, da almubaratu da almusabaka ma'anarsu guda ɗaya ne. Wato ba a yin gasa da manzon Allah ta waɗannan halayen, babu wanda isa yayi. Ya ce bihaza wasafahu kullu man arafahu. Sai ce to kaga waɗannan kalmomin, da waɗannan kalmomi ne duk wanda ya san annabi, duk wanda ya san manzon Allah, da waɗannan kalmomi yake siffanta mana halin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shakka wannan bayani da Alqadi Iyad ya kawo bayani ne na ilimi, gashi nan a taƙaice, amma ya bayyana maka halin manzon Allah ta wajen kirkin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗannan kalmomin, saboda su ne kalmomin da aka samu a hadisi waɗanda sahabbai suka dinga siffanta halin annabi. Kuma kaga waɗancan malamai da suka fassara kalmomin, malamai ne da zamaninsu yake kusa da zamanin manzon Allah. To zai kawo dalilai don duk wannan bayani ya kawo, bayani ne ya gabatar, amma ga hujja. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الصدفي رحمه الله.
حدثنا القاضي أبو الوليد الباجي. القاضي أبو الوليد الباجي kaga zamanin sa yana kusa da zamanin Alqadi Iyad. Al-imam al-Baji ya rasu a hijira ta 474, shekararsa 973 rabuwansa da duniya, 973. Asali ana kiran shi Sulaiman bin Khalaf al-Andalusi, shine mai sharhin Muwadda na al-Imam Malik. Yana daga cikin sharhohi mafiya albarka waɗanda aka fara yi a tarihin musulunci gaba ɗaya game da littafin Muwadda ta al-Imam Malik. Sannan almajiransa sanannun malamai ne a duniya gaba ɗaya. Al-Imam al-Baji ya karantar da Ibnu Abdulbarri mai littafin at-Tamhidu da kuma al-Istizkaru, ya karantar da Ibnu Hazmi al-Andalusi, saboda dukkansu ƙasar Spain ne, mutanen ƙasar Spain ne, mutanen Andalus ne. Allah ya mishi rahama. Ya ce haddasana Abu Zarrin al-Harawi. Abu Zarrin al-Harawi sunansa Abdu bin Ahmad al-Ansari. Haddasana Abu al-Haytham al-Kushmihani. Abu al-Haytham al-Kushmihani sunansa Muhammad bin Makki, domin wannan yana daga cikin mahaddatan Sahihul Bukhari a tarihi waɗanda suka ruwaito riwayar gaba ɗaya littafin. Kuma an ce ya karanta da Sahihul Bukhari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, gaba ɗaya littafin da ka shi wannan malami Alkushmihani za ka riƙa ganin sunansa a littafan sharhi na hadisai. Shine Abdullahi bin Ahmad bin Hammuwaihi, amma ya fi shahara da Alkushmihani, Muhammad bin Makki. To sannan ya ce kaga yana kirgawa, shi Abu Zarrin al-Harawi yake ƙirga malaman da ya karɓi wannan hadisi a wurinsu. Haddasana Abul Haitham al-Kushmihani, shine Muhammad bin Makki, da kuma wane? Ya ce wa Abu Muhammad as-Sarakhsi, kaga malami na biyu, Abu Muhammad as-Sarakhsi. Sai na uku, Abu Ishaq al-Balkhi, sunansa Ibrahim bin Ahmad al-Mustamli, ya fi shahara da wannan sunan al-Mustamli, za ka riƙa gani a sharhin Sahihul Bukhari. To waɗannan malaman gaba ɗayansu masana Sahihul Bukhari ne, mahaddatan Sahihul Bukhari ne. Ƙalu suka ce, haka ne ko? Haddasana Abu Abdullahi al-Farabri. Abu Abdullahi al-Farabri ya karantar da mu. To shi wannan kuma almajirin al-Imam Bukhari ne, almajirin al-Imam Bukhari, ana kiransa al-Farabri, amma sunansa al-Muhaddith Muhammad bin Yusuf, rawi al-Jami' sahih, wanda ya ruwaito Sahih Bukhari. Ya karanta Sahihul Bukhari a wajen al-Imam Bukhari sau biyu, ya haddace littafin karo biyu, yana bitansa a gaban al-Imam Bukhari da ya rubuta. Shi wannan malamin al-Farabri. To shi kuma fa ya ce haddathana al-Bukhari. To yanzu kaga ya iso da magana. Al-Imam al-Bukhari ya karantar da mu, shi kuma yake cewa haddathana Muhammad bin Kasir al-Basri. Muhammad bin Kasir al-Basri haddathana Sufyan al-Thawri an Muhammad bin al-Munkadir al-Madani. Muhammad bin al-Munkadir. Muhammad bin al-Munkadir yana daga cikin tabi'ai, ya ga sahabban manzon Allah masu ɗimbin yawa. Bayan haddan Alƙur'ani ga kuma haddan hadisan manzon Allah. Muhammad bin Munkadir aka ce la ya tamalakul bukau idza qara al hadisa, idan zai karanta hadisin manzon Allah to ba yanda za a yi ya karanta hadisi bai zubar da hawaye ba, saboda tsaba son Annabi Muhammad. Muhammad bin Munkadir duk sa'ilin da ya karanta hadisi to sai kaga yana zubar da hawaye. Babu wani malamin da ya kushe masa a tarihi. Duk wani malami da ka gani za ka ana yabon shi, tabi'i ne. Sai ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullahi, shi Muhammad bin Munkadir Ya ce na ji Jabir ɗan Abdullahi, kaga Jabir kuma sahabin manzon Allah ne. Ya ƙulu, Jabir yana cewa masu ila Rasulullahi an shay'in, ba a taɓa tambayar, ba a taɓa roƙon annabi wani abu ba. Faƙala, sai annabi ya ce la, ya ce a'a, ba a taɓa yi ba. To kaga sai da ya koro mana isnadin ma hadisin, don ma ka san wannan hadisin ba ƙaramin hadisi ba ne, yanda ya jera manyan masana waɗanda muke alfahari da su a tarihin musulunci gaba ɗaya. Sannan ya tabbatar da wannan hadisin daga Jabir bin Abdullah. Jabir kuma kaga babban sahabi ne wanda ya yi rayuwa da manzon Allah. Jabir yake ba da labari tun da ya yi rayuwa da annabi, sai Jabir ya ba mu samari na halin manzon Allah. Ya ce ba a taɓa roƙon annabi wani abu ba, faƙala la, ya ce a'a. To wannan hadisin kamar yadda ka gani a riwayarsa, hadisin al-Imam Bukhari ne, ko da yake isnadin nan isnadin Alqadi Iyad ne da kansa. Ai kaji ya ce haddathana Alqadi Shahid Abu Ali as-Sadafi, ya ringa kora isnadin har sai da ya isar da shi ga Jabir. Riwayar isnadin na shi Alqadi Iyad ne, amma in ka dubi hadisin za ga hadisin al-Imam Bukhari ne. Don haka in ka dubi Sahihul Bukhari za ka ga wannan hadisin yana babu husnil khuluqi was saka'i, babi game da kyawun hali, kyawun hali na annabi sallallahu alaihi wasallam da sauƙin a roƙe shi, don manzon Allah mutum ne mai sauƙi ta wajen roƙo, saboda haka mutane ba su jin tsoron su roƙi manzon Allah. Shine hadisin 634 a Sahih Bukhari, yanda yake cewa masu ilan nabiyu sallallahu alaihi wasallam an shay'in qattu. Kaga asalin hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, wannan harafi na qattu shine wanda bai kawo shi Alqadi Iyad a riwayarsa shi kansa babu wannan kalma, amma a riwayar al-Imam Bukhari shi kansa akwai wannan lafazi. Dan kalma na qattu tana nuna ba a taɓa yi ba samsam, ba a taɓa yi ba. A ce an roƙi manzon Allah faƙala la, ya ce a'a, ya ce ba a taɓa samu ba. Kuma hadisin ba wai a Sahih Bukhari kawai ba, yana Sahihu Muslim. Shi al'imamu Muslim babin da ya masa ma kenan sunan shi babu masu ila Rasulullahi shay'an wa qala la, sunan babin kenan. Ya ce babin da yake karantar da mu cewa ba a taɓa roƙon manzon Allah ya ce a'a ba. To wannan yana nuna kasarati a ta'ihi, kamar da Limamu Muslim ya faɗa, ya ce duk da yawan kyautar manzon Allah, amma idan aka roƙe shi ya ce a'a, ba a taɓa samu ba. To akan wannan babu shakka akwai bayani, akwai gyara ta yadda mutane za su fahimci wannan hadisin. Don haka yasa Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, wanda za ka gani a mujallar na 10 shafin 472, ya ce idan aka ce ba a taɓa roƙon annabi ya ce a'a ba, yana ɗaukan ma'ana mai faɗi. Laisal muradu annahu yu'ti ma yutlabu minhu jazman. Kar ka ɗauka wai ƙa'ida ne in dai an roƙi manzon Allah sai ya bayar, ba haka Jabir yake nufi ba. Balil muradu annahu la yantiqu bir raddi. Abinda Jabir yake nufi, annabi ba zai iya buɗe baki ya ce a'a ba, ba zai iya buɗe baki ya ce a'a ba. Amma inda za ka dubi tarihin manzon Allah, ai babu shakka an roƙi manzon Allah abubuwa da yawa amma ba a samu ba. An roƙe shi amma ba a samu ba. Saboda haka kalmar da Jabir yake cewa ba a taɓa roƙon manzon Allah ya ce a'a ba, wato shi Jabir yana nufin annabi ya faɗa da harshensa shine wanda ba zai yiwu ba. Bal in kana indahu a atahu. Ibn Hajar ya ce idan ka roƙi annabi, idan yana da shi zai baka. In kana al-i'ta'u sa'igan, idan bayarwan ya dace, idan bayarwan ya dace. Idan ba za ka roƙi manzon Allah komi ya baka ba, sai abin da ya dace a baka. To sai ya ce wa illa, idan kuwa ka roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi idan ya zama shi annabi bayi da shi na ɗaya, ko kuma yana da shi amma kuma bai dace a baka ba, kaga biyu kenan. Annabi ba zai ce a'a ba, Me zai yi? Sai ya yi shiru. Ai an ce shiru ma magana ce. To kaga abin maganan Jabir ta tabbata kenan, manzon Allah bai ce a'a ba, bai faɗa da harshensa ba, amma dai baka samu ba. Saboda haka kaga hadisin ba wai yana nufin duk abin da aka roƙi annabi za a samu ba ne, a'a, shi yana nufin idan an roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah baya cewa a'a da bakinsa. Wa qad warada bayan zalika fi hadisin mursal, domin akwai hadisin da aka samu na Muhammad bin al-Hanafiya, takwaran annabi Muhammad, shine wanda Sayyiduna Ali yayi ma annabi takwara lokacin da ya haife shi, ana kiransa Muhammad bin al-Hanafiya. Abin da yasa ake kiransa Ibn al-Hanafiya saboda shi ba mahaifiyarsa ita ce Fatima ba. Kaga ai Al-Hasan, Al-Husain jikokin manzon Allah ne, Fatima ce ta haife su. Amma Sayyiduna Ali yana da yaro Muhammad wanda uwarsa ita ce Al-Hanafiya, shi yasa ake kiransa Muhammad bin al-Hanafiya. Kuma ya shi ne takwaran da ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda. To shi Muhammad bin al-Hanafiya ɗin nan ya kawo bayani, jikan manzon Allah, wanda za ka gani a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, ya ce idza su'ila, idan aka tambayi annabi, ko da dai hadisin mursal ne, saboda shi Muhammad bin Hanafiya yaron Sayyiduna Ali bai yi rayuwa da manzon Allah ba, saboda haka hadisin mursal ne. Amma an sani Sayyiduna Ali babu yaronsa da ya fi kusantan shi kamar wannan Muhammad bin Hanafiya. Hassan, Alhassan da Alhusaini ba su fi kusantar Sayyiduna Ali kamar shi ba, saboda haka ya zama ya fi su karatu, ya fi su hadisai, saboda yawan kusancin da yake da shi ga babansa Muhammad bin Hanafiya. To shine ya ba da hadisin. Ibn Hajar ce ko da dai hadisin mursal ne, amma hadisin yana da kyau. Ya ce idan aka roƙi annabi, fa'ara da an ya fa'ala, idan annabi yana da nufin ya bayar, ƙala zai ce na'am. In ka ce ya Rasulullahi ka bani kaza ko kai min kaza, zai ce na'am, zai ce to. Wa idza lam yurid an yaf'ala, idan ku annabi bai yi nufin zai maka ba, sakata sai ya shiru. Ka roƙa, ka roƙa, sai ya shiru. Wala sai kuma a nan da Muhammad bin Hanafiya yake cewa shirun da annabi yake ba ko da yaushe ba ne, ba ko da yaushe ba ne. Wala yalzamu min zalika Allah ya kula ha i'tizaran, yana iya faɗin maganan saboda ya baka haƙuri. Kaga kenan hadisin da shi Alqadi Iyad ya kawo mana ƙa'ida ne, dole sai an yi sharhi, in ba haka mutum ba zai gane ba. Akwai hadisin Abu Mas'udin al-Ansari, ya ce ja'a rajulun ilan nabiyyi, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala sai ya ce inni ubdi abi, ya ce abin hawa na, wato taguwa ta, raƙumi na ya mutu, taguwa na ta mutu. Yana da raƙumi, mace raƙumi kuma ta mutu, in qata'at an sayr biha, saboda ka ba shi da abin hawa da zai ringa tafiya a kai, kaga kenan saboda tafiya jihadi da sauransu. Sai ce fahmilni, ka bani raƙumi, wato ka ɗora ni akan raƙumi ya Rasulallah. Faƙala sai annabi ya ce ma indi, ba ni da shi. So kaga an samu amsa da ta nuna annabi ya ce a'a. Allah ya samu gane. Wato kar ka ɗauka kuma yana akasin bayanin Jabir ne har yanzu, wanda Ibn Hajar yake cewa asali abin da Jabir ya faɗa haka ne. Manzon Allah bai cika fitowa ya ce maka a'a da bakinsa ba, amma idan larura ta kama zai iya maka bayani. Kamar misali hadisin Abu Mas'udin al-Ansari ɗin nan, idan aka ce balarabe kaga ba ɗan gari ba ne, don haka bai san halin manzon Allah ba. Don haka da ya zo ya samu annabi, ya Rasulallah, ina son ka bani raƙumi, sai manzon Allah ya ce ma indi, bani da shi. Me yasa annabi bai mai shiru ba? Me yasa bai mishi shiru ba? Ai inda annabi ya yi shiru, balarabin ba zai bari ba, zai sake tambaya, saboda shi bai san halin manzon Allah idan ya yi shiru yana ma'anar a'a ba zan baka ba ne, ko a'a ba za ka samu ba. Tun da baƙo ne, kaga ya zama dole annabi ya bar bayani don ya gane.
Shi yasa sai manzon Allah ya ce ma indi, babu a gurina. To faƙala rajulun, yana faɗa saboda mutane sun riga sun san halin manzon Allah, mutum ne mai yawan kyauta. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, ana adulhu ala man yahmiluhu, kai baka da shi amma ni zan nuna mar, zan kai shi gurin wani mutum wanda zai bashi raƙumi. Faƙala Rasulullah, shine sai manzon Allah ya ce man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Duk wanda ya zama jagoran alkhairi yana samun lada kwatankwacin wanda ya aiki da shi. Dalilin wannan karin magana da manzon Allah ya faɗa kenan. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Imara, babu fadl i'anatil gazi, hadisi na 1893. To Ibn Hajar ya kawo misali da wannan hadisin, sai ce fa yumkinu an yukhassa min umumi hadisi Jabir. In ka dubi hadisin Jabir da yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa roƙonsa ya ce a'a ba. To idan ka kawo wannan hadisin sai a ce to shin hadisin nan yana warware hadisin Jabir? Ya ce a'a, magana Jabir tana nan har yanzu. Bima idza su'ila ma laysa indahu, idan aka roƙi manzon Allah abin da annabi bayi da shi, wasa'ilu ya tahaqqaqu annahu laysa indahu zalika, wanda ya roƙi annabin ya san halin manzon Allah, ya sani. Haisu kana al-maqamu la yaqtadi al-istisaru ala sukuti, sun riga sun sani idan annabi ya shiru an san amsa bani da shi. To idan ɗan gari ne shiru kawai manzon Allah zai yi. Wannan ya fi yawa a rayuwar manzon Allah. Amma idan aka samu baƙo ya zo, baƙo ya zo, kaga shi wannan baƙon ka an yakuna lam ya'rifu al'adata, bai san al'adar manzon Allah ba, bai san halin annabi ba. Falau iktasara fi jawabihi ala sukuti ma hajati sa'ili, gashi ana tafiyan yaƙi, misali ana cikin tafiya, don wannan abu ya auku ana tafiya yaƙi ne, ana tafiya yaƙi, wannan mutumin ya tambaya sai annabi ya yi shiru, kaga zai sake tambayar ai, tunda bai san halin manzon Allah ba, bai san cewa shirun nan amsa ce ba, zai sake yin tambaya, zai yi ta tambayan. Ka an yakuna lam ya'rif al'ada falau iktasara ala jawabihi ala sukuti, a nan yake cewa mutumin ba ganewa zai yi ba. Wa yakunu qasamu ala zalika ta'qidan, saboda kai sa annabi ya ce ba ni da shi, kuma sai da annabi ya rantsa ya ce wallahi ba ni da shi. Kaga kenan mutumin ya gane hakika annabi ba yi da shi ne. Amma in ɗan gari ne, manzon Allah bai buƙatar ma ya ce ban da shi, saboda haka baya cewa babu. Annabi mafi yawan rayuwarsa zaka ga idan an roƙe shi sai dai ya yi shiru idan bayi da shi, kamar yadda Muhammad bin Hanafiya ya faɗa. To sai mu ci gaba. Ya ce wa an Anasin, kuma an karɓo daga Anas bin Malik, haka ne ko? Wa an Anasin, an karɓo daga Anas, yana nufin an karɓo daga Anas irin wannan bayanin na Jabir, domin Anas ya zauna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gida ɗaya tsawon shekaru, saboda haka zan Anas ya san rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ma hadisin Anas al-Imam Muslim ya kawo, kuma a babi ɗaya ma ya kawo da hadisin Jabir da kuma hadisin Anas bin Malik. Shi abin da Anas yake cewa da ka gani a Sahihu Muslim hadisi na 2225, ma su ila Rasulullahi alal Islami shay'an. Wannan shi ya bambanta hadisinsa da kuma hadisin Jabir. Ma su ila Rasulullahi alal Islami shay'an illa a atahu. Duk abin da aka roƙi manzon Allah in ya dace da Islam, to babu shakka manzon Allah zai bayar. Kaga ya gwada cewar annabi bai ƙin ba da abin da aka roƙe shi. Duk sa'ilin da aka roƙi manzon Allah to zai bayar. Sai ya ce wa Sahal bin Sa'adin mislahu, ko haka nan Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi shi ma ya ruwaito makamancin wannan hadisin. Kaga ya ƙirga mana sahabbai mutum uku kenan, ga Jabir, ga Anas bin Malik, sannan ga Sahal bin Sa'adin. To banda su ma Akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Hadisin Aisha yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, abin da Aisha take cewa, kaga Aisha ko matar manzon Allah ce, ita ma ta rayu da Annabi Muhammad, saboda haka ta san halin manzon Allah. Ta ce wala su'ila an shay'in qattu, kamar yadda Jabir ya faɗa. Aisha ta ce ba a taɓa roƙon Annabi wani abu ba sam, famana ahu, sai ya hana. A ce an roƙi Annabi abu ya hana, sai ce illa an yus'ala ma'thaman, sai dai idan an roƙi Annabi abin da ya zamanto laifi ne. Idan ka roƙi manzon Allah abin da ya zama sabo ne, kaga ba zai baka ba, abin da ya zama zunubi ne. Shi yasa a hadisin Anas, Anas ya ce masu ila Rasulullahi alal Islam. Jabir ne kaɗai bai kawo wannan ka'idar ba, amma hadisin Anas bin Malik, hadisin Aisha duk sun tabbatar ba wai komi za ka roƙi manzon Allah ya ɗauka ya baka ba, sai abin da ya dace da karantarwan al-Islam. Allah ya samu gane. To sai ya ci gaba da cewa wa qala Ibnu Abbasin, har yanzu dai yana gaya mana bayanin da sahabbai suka yi game da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga kuma Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma ya zauna da manzon Allah tunda ɗan baffansa ne. Kana nabiyyu ajwadan nasi bil khairi, Annabi ya kasance mafi kirkin mutane ta wajen alkhairi. Tunda kawo kalmar ajwad, kaga kenan ba a roƙonsa abu ya ki bayarwa, shine ma'anan aljudu, ajwadan nasi. Abdullahi bin Abbas ya ce duk mutane babu mutumin da ya kai manzon Allah kirki. In ka lura da wannan kalma da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, domin Abdullahi bin Abbas ya yi tsawon rai, ya zauna da sahabban manzon Allah, manyan sahabbai, kuma suka ƙare suka bashi yana da rai. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ga halayen mutane a duniya, ya ga halayen mutane da suka yi zamani da manzon Allah, ya ga halayen mutane da suka zo a bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mana kanan nabiyyu ajwadan nasi, manzon Allah ya kasance shi ya fi mutane kirki, bil khairi, ta wajen yawan alkhairi. Allah ka samu koyi da shi. Sai ya ce wa ajwadu ma kana fi shahri Ramadan, kuma lokacin da Annabi ya fi kirkin ma to a watan Ramadan ne. To kaga da ya daɗa karantar da mu lokacin da ya kamata mu dage mu ga cewa mun kai makura ta wajen kirki, watan Ramadan ne. Kuma cikin ikon Allah wannan hadisin ya yi aiki a kan al'ummar manzon Allah, saboda wallahi yanzu duk makon mutane a Ramadan na zuwa abin sai ka yi sha'awa, ka ga yadda mutane suke hidima da dukiyarsu. Kaga kenan ko da dai ana alkhairin, kaga an yi koyi da manzon Allah kenan. Don abin da Abdullahi bin Abbas yake gaya mana, shi rayuwar manzon Allah gaba ɗaya a kirki take, to amma kirkin ya fi yawa a watan Ramadan. Haka ya kamata mu yi saitin rayuwarmu. Idan watan Ramadan ya tsaya to an gama. Za ka ga wasu ma suna adjustin lokacin zakkansu ya koma Ramadan. Ba wani hadisi ne aka ce in ka da zakka a watan Ramadan ladan ka biyu ba, a'a, da wanda ya fitar a Muharram da wanda ya fitar a Ramadan duk matsayinsu guda ne. Amma mutane na son wannan siffa na kirki da aka tabbatar game da manzon Allah, sai zama mutane na sha'awarsa, ya zamanto kai ma ka samu wannan siffa a watan Ramadan. Don haka yasa kaga mutane na ta komawa suna ba da zakkansu a wannan wata saboda fatan su dace da wannan siffa, kuma babu shakka ba laifi ba ne. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce idza wa kana idza laqiyahu Jibrilu alaihi salam, kuma Annabi ya kasance idan mala'ika Jibrilu ya haɗu da Annabi, idan mala'ika Jibrilu ya haɗu da manzon Allah, kaga malaminsa ya zo. Wannan shi ya nuna cewar a watan Ramadan mala'ika Jibrilu yana zuwa ga manzon Allah, suna bitan Alƙur'ani gaba ɗayansa. Kaga babu wanda bai san Alƙur'ani ba, mala'ika Jibrilu yana da haddanta, manzon Allah ma yana da hadda, amma ba hadda ake ba, don Allah ya riga ya faɗa.
Ya riga ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka falatansa. Don haka ba wai haddace manzon Allah yake maimaitawa ba, fassaran Qur'anin. Kaga shine musabbabin tafsirin Alqur'ani a watan Ramadan. Mala'ika Jibril yana zuwa ne saboda kawai fassaran Alqur'ani, ya ƙara ma Annabi bayanin ilimin Alqur'ani. Don haka duk mutumin da ya ce maka tafsiri bai da asali, shine dai bai sani ba. Amma ba shakka babu lokacin da ake buƙatan tafsiri kamar a watan Ramadan, saboda abin da mala'ika Jibril yake karantar da mu kenan. To idan aka zo ana karatun nan, shine Abdullahi bin Abbas ya ce ajwada bil khairi, lokacin kuma manzon Allah ya fi kirki. Kaga kenan yana ta gaya mana matakai na kirkin manzon Allah. Yaushe ne ya kamata a ce kafi kirki? Shine majalisin ilimi, majalisi na ilimi, ya zamanto kana hidima a lokacin da ake karanta Alkur'ani, ake fassara shi. Sai ya ce to lokacin da mala'ika Jibril, don in ka lura ya ce wa kana idza laqiyahu Jibrilu ajwada bil khairi. Idan mala'ika Jibrilu ya zo aka yi bitar Alkur'ani ya tafi, to manzon Allah in ya fito fa kirkin lokacin ya fi na kowane lokaci a watan Ramadan. A watan Ramadan ɗin Annabi yana kirki, amma kirkin da yake a bayan karatu ya fi tsanani. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce minar rihil mursala, ya fi guguwa da Allah ya sako ma duniya kirkin manzon Allah. Wannan hadisi yana ya inganta, babu shakka, muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, kitabu sawmi, babu ajwad ma kana nabiyyu yakunu fi Ramadan. Musamman al-Imam al-Bukhari ya babi wani lokaci ne a watan Ramadan Annabi ya fi kirki, sai ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas bayan karatunsa da mala'ika Jibrilu. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabul fada'il, babu kana nabiyyu ajwadan nasi bil khairi, sunan babin kenan a Sahihu Muslim. Kamar misali yanda sharhin hadisin ya zo a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 4 shafin 139, ya ce wajhu tashbihi, me yasa Abdullahi bin Abbas ya kamanta kirkin manzon Allah da guguwa da iska almursala, iska da aka turo, iska da take ɗauke da ruwan sama? Kaga Abdullahi bin Abbas ya kamanta kirkin Annabi a Ramadan bayan karatunsa da mala'ika Jibrilu, kirkin da manzon Allah yake da shi, sai ya kamanta shi da iska da ta zo da ruwan sama. Meye ma'anar kamanta abu biyu ɗin nan? Ya ce baina ajwadiyyatin rihil mursala, sai ya ce innal murada bin rihi rihur rahma. Wato ba wai guguwa wacce take barna ba da ita ne Abdullahi bin Abbas yake misali ba, yana mana misalin kirkin Annabi ne da iskar rahama. Iskar rahama ita ce mai zuwa da ruwan sama, allati yursiluha Allah ta'ala li'inzalil gaithil amma, saboda ai hatta ruwan sama iska ce take ɗaukansa. To da wannan iskan da ke ɗaukan ruwan sama Abdullahi bin Abbas yake kamanta kirkin manzon Allah, alladhi yakunu sababan li isabati al-ardi al-maitata wa ghayr al-maita. Idan aka yi ruwan sama, dan bayanin Abdullahi bin Abbas kamar bayani ne na hankali, maimakon ya zauna yana gaya maka irin kirkin Annabi, ga abin da Annabi yake, sai ya baka misali da iska da ta zo da ruwan sama. To sai ka dubi ruwan sama, wani amfani ake samu a jikinsa? Ruwan sama idan ya sauka, yana sauka akan matacciyar ƙasa, yana sauka gairin maitati da kuma ƙasar da bata mutu ba. Kaga kenan idan Allah ya tashi saukar da ruwan sama, shin ana kai ruwan nan matacciyar ƙasa ne ko har da ƙasar da take raye? Kaga kowanne ne. To don haka fa ya ummu khairuhu wa birruhu, abin da Abdullahi bin Abbas yake cewa idan Annabi ya tashi kirki baya yi matalakawa su kaɗai. Kamar misali, ai Annabi ya sani akwai masu kuɗi a cikin sahabbansa, amma manzon Allah ya tashi kirki kyautan bayarwa yake da mai hali da mara hali.
Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya misalin kirkin manzon Allah da iska da ta ɗauko ruwan sama, saboda idan ruwan sama ya sauka, ai ba matacciyar ƙasa kawai yake amfana ba, ƙasar ma da take da rai tana amfana da wannan ruwan da Allah ya aiko. To shine wato yana nuna maka ya ummu khairuhu wa birruhu man huwa bi sifatil faqri wal haja. Idan annabi ya tashi kirki a watan Ramadan, da talaka marashi, wa man huwa bi sifatil gina, da mai hali, wal kifaya, wanda yana da wadata, duka annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su. Kaga kenan idan Ramadan ya tsaya, ka daina ma lissafin ina talakawa suke, ka yi ta kyauta kurum. Wannan shine siffar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi ta alkhairi aksara mimma ya Ummul ghaithu nashi'a min rihil mursala, wanda shine yake cewa tunda kaga Abdullah bin Abbas ya ba da misalin kirkin annabi da ruwan sama, wato shi yake nuna alkhairin da ake samu a kirkin manzon Allah baya kirguwa, kamar yanda alkhairin da ake samu ta dalilin ruwan sama yana kirguwa? Ba zai kirgu ba, babu shakka ba zai kirgu ba. Tunda ba zai kirgu ba, za ka iya ƙirga alkhairin da ake samu daga wajen manzon Allah a watan Ramadan ba. Al-Imam Nawawi shi ma haka ya faɗa da yake sharhi game da hadisin Abdullah bin Abbas. In ka dubi sharhu sahihi Muslim, yana juz'i na 15, shafi na 69, ya ce wa minha istihbabu mudarasatil Qur'an. Yana daga cikin abin da hadisin yake karantar da mu, idan watan Ramadan ya tsaya, yana da kyau a ringa bitar alƙur'ani, mudarasa na alƙur'ani, a yi ta bitarsa. Kuma babu abin da ya dace kamar a ce ana tafsiri, shine fassara abin da mutane ba sani ba na alƙur'ani. Waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin manyan malamai, kaga Ibn Hajar ya tabbatar, al-Imam Nawawi ya tabbatar, Badruddin Al'aini mai littafin Umdatul Qari ya faɗa, yana magana game da fa'idojin da aka samu ƙarƙashin hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda za ka gani a mujallar na farko shafi na 76 a littafin Umdatul Qari. Sai mu ci gaba. Ya ce wa an Anasin, haka ne ko? Kuma an karɓo daga Anas bin Malik. Nan ma dai Anas yana ba mu labarin kirkin manzon Allah bayan ya mana bayani game da hadisin Abdullahi bin Abbas, sai kawo hadisin Anas bin Malik. Anna rajulan sa'alahu, wani mutum ne ya roƙi manzon Allah. To an ce Safwan bin Umayya ne. Fa'atahu ganaman baina jabalaini, sai manzon Allah ya ce zo mu je. Ya haura da shi saman tsauni, saboda yawan awakan da za a ba wa mutum ido ba zai iya gani ba in kana ƙasa, sai an hau tsauni. Ya ce zo mu je, suka hau tsauni. Sannan sai ya ce to kaga tsakanin wancan dutsen da wancan dutsen me ka gani? Ya ce na ga awakai. Ya ce don na baka. Wannan ya auku babu shakka. Faraja'a ila baladihi, wannan kafiri sai ya koma garinsu. Wa ƙala, da ya je yana zuwa garin, ai abin da yake gaya yan uwansa, aslimu, ku musulunta kurum. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha faqatan. Don ko Muhammadu yana kyautar mutumin da bai tsoron talauci. Da yaushe kuma annabi zai ji tsoron talauci? Don haka yasa kirkin manzon Allah ya wuce duk inda ake magana. In ka dubi wannan hadisin na Anas bin Malik, shi yake kwatanta maka kalmar da Alqadi Iyad ya fara kawowa, aljudu. Shine annabi mutum ne mai kyauta idan an roƙe shi, kuma in ya tashi baka, kai ka san wannan mutumin bai baka da ɓacin rai ba, ya baka da daɗin rai. Abin da ya baka ɗin nan bayi da irinsa, saboda ya ba ma wannan mutumin awakai, yawansu yana tsakanin duwatsu guda biyu, tsakanin duwatsu, saboda yawan awakan babu wanda ya san yawansu sai Allah. Amma in ka koma gida, manzon Allah ba shi da irin wannan, kai ko ƙasa da wannan ɗin manzon Allah bai da shi.
Ya bayar alhali shi bai ma da wannan. Shi yasa aka ce Allah alkarimu ne, manzon Allah shi ma alkarimu ne. Babu shakka manzon Allah alkarimu ne, wanda Allah da kansa ya tabbatar da wannan siffa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah mai kirki ne, wanda in yayi kirkin to zaka ga abin da ya baka din, kamar yadda Alƙadi Iyad ya faɗa a nan, zai baka shi da daɗin rai, kuma ko da zai iya shiga kunci shi kansa zai baka kyautar abin ko da shi zai shiga wahala. Don ya faɗa mana a nan, ya ce duk wannan yana daga halayen Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.